Yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi, wa limuslim la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun. Wannan hadisi ne muka tsaya, hadisin da ke nuna cewa ba a yin fitsari a ruwan da suke tsaye wayanda ba sa gudu, sannan kuma ba a yin wankan janaba a ciki. Mun yi bayani da abin da malamai suke faɗa, me ya sanya aka sa wannan. Wasu malamai suka ce saboda kada a ɓata ruwa. Wasu malamai suka ce to ruwan ya zama najisa kenan idan an yi wanka a cikinsa. Sai malamai suka ce a'a, ai akwai hadisi da manzo ke cewa idza kana ma'u qullataini lam yahmil al-khabas, idan har ruwa sun kai tulu biyu to ba sa ɗaukar khabasi. Saboda haka ruwan da suke rafi da an yi fitsari a cikin su bai hana a yi wankan janaba ko a yi alwala a cikin wannan da wannan ruwan, bai hanawa, saboda sun wuce tulu biyu, sun ma wuce tulu huɗu, sun ma wuce tulu kaza, saboda hadisin can. Sannan kuma ai ka'ida ruwa suna zama najisa ne idan an samu wasu abubuwa guda, illa an in tagayyara launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatuhu, ko sai an samu kalansa ya canza ko warinsa ko ɗanɗanansa. Idan ruwa har wa'annan abubuwan guda uku bai canza ba, to ruwa ne suna nan akan tsarkinsu, ba najisa ba ne, ana iya amfani da su wajen ibada. Amma in ruwa ya canza daga ruwa ya canza kala, kalansa ya fita daga kalan ruwa ya kuma kalan wani abu, ko kuma ya canza ɗanɗano, taste ɗinsa ya fita daga taste ɗin ruwa ya kuma taste ɗin wani abu, ko ya canza shaƙe hanci, in ka shinshina ka san wannan ba ruwa ba ne, warin wani abu ne daban, to wannan ruwan sun zamanto ba za su yi amfani ba, za a yi ibada su ba. Amma idan har ruwa ba a samu ɗaya daga cikin wannan ba, to ana iya amfani da su wajen yin ibada, ana amfani da su wajen yin ibada, wajen abin da shafi alwala ko wanka wa ma ila zalik. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi hadisi na gaba, shi ma dai hadisi ne na Abu Hurairah ko? Malin ya ce, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadukum falyaghsilhu sab'a, wa limuslim ulahunna bit-turab. وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعة وأفروه ثامنة بالتراب. An samu hadisin nan daga Abu Huraira har wa yau, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah subata gare shi ya ce, idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadukum, idan kare ya sha a cikin ƙwaryar ɗayanku, falyaghsilhu sab'an, to ya wanke wannan ƙwaryar sau bakwai. Wali muslimin, a ruwayar Muslim, ulahunna biturab, wankin farko a yi shi da ƙasa. Walahu fi hadithi Abdullahi bin Mughaffal, daga dai shi Muslim, daga hadisin Abdullahi dan Mughaffal, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare yayi lallagi a cikin ƙwarya, faghsiluhu sab'an, to a wanke wannan ƙwaryar so bakwai, wa afiruhu thaminata biturab, a kankare na takwas da ƙasa. Kun ji wannan hadisin? Hadisin na ɗauke da abubuwa kamar haka. Na farko, hani ko in ce umarni akan wanke ƙwarya. Nan wurin an ce ƙwarya domin ita ake amfani da ita a wancan lokacin, amma wannan hukuncin na ɗaukan plate ko tukunya da muke abinci. Idan kare ya sha ko ya ci wani abinci ko ya sha wani abin sha a cikin ƙwarya ko cikin plate ko cikin roba ta ɗayanku, to a wanke wannan plate ɗin ko wannan kwanon ko wannan roba So bakwai. A ruwayar Muslim, ulahunna biturab, wankin farko a yi shi da ƙasa. In za a wanke, wanki na farko a sa ƙasa, wanki na biyu ruwa kawai, wanki na uku ruwa kawai, wanki na huɗu, wanki na biyar, wanki na shidda, har zuwa na bakwai. Na farkon ne kaɗai za a sanya ƙasa. Sannan a ruwayar Abdullahi ibn Mugaffal, daga dai shi dai Imam Muslim bai zo da ce idza shariba, sai ce idza walagha, idan kare yayi lallagi. Me lallagi? Shine sa harshe ko sai ya juya harshen sa a ciki ko haka ko irin ya fito da harshe lasa ya abin nan. To idan kare ya lasa ya yi lallagi a cikin ƙwarya, to shi ma za a wanke shi. Fagsiluhu saɓa, ku wanke shi sau bakwai. Nan ya ce wa afiruhu thaminata biturab, amma abin da ya fi shine wanki guda bakwai, ba takwas ba, wanki guda bakwai. A wata ruwa ce falyurikhu, ya kankare shi, a kankare shi. To yanzu wannan hadisin abin da zai nuna mana na farko shine yadda yawon kare yake najasa. Malamai suka ce najasa guda kala uku ce. Akwai annajasatu almughallaza, mai ƙarfi, najasa ce mai ƙarfi, kun gane ko, mai kauri, mai ƙarfi. Akwai najasa kuma mukhaffafa, ƴar ƙarama wacce ba ta da wani abun nan. Akwai adiya, akwai adiya. Najasa mughallaza kamar yanzu yawon kare, kun gane, yawon kare kaga najasa ce mai ƙarfi, kamar mai sunan shi alade, najasa ce mai ƙarfi. Sannan kamar fitsari ko ba haya, najasa ce mai ƙarfi. Sai dai fitsarin yaro, shi fitsarin yaron da bai fara cin abinci ba najasa ce almukhaffafa, ba mai ƙarfi ba, kun gane? Domin shi yaro namiji, za mu karanta hadisi a can gaba, idan bai fara cin abinci ba yurashu, ana yayyafa ne kawai, yayyafi ake mai fitsarin, ba a wankewa, saboda mi? Najasarsa shi yaro ƙarami mukhaffafa ce. Haka kuma mi almazi, shi ma mazi najasa ce mukhaffafa, kun gane? Akwai adiya wacce misali a ce saboda kaza. To sai malamai suka ce yanzu wannan manzon Allah ya yi taksisin kare, idza walaga ko idza sharibal kalb, ya ce idan kare ya sha. Shin za mu iya kiyasin kare da wata dabba? Sai suka ce idan dabbar tana da tabi'a ko tana da halaye na kare kamar alade, kaga yanzu in alade shi ma in yi wannan, tunda shi ma ai datti ne da shi, kun gane? Suka ce kamar alade ko zaki ko damisa wa ma ila zalika. Amma dai abinda manzon Allah ya faɗa a nan shine kare, tunda dai wannan ya zanta abbud, bauta ne na Allah, ibada ce. To kare in ya lasa a cikin kwano ko ya lallagi a cikin kwano ko ƙwarya ko ma ila zalika, sai an yi wannan guda bakwai. Sai suka ce kuma, in ji malamai, shin za mu iya ƙiyasin da aka ce in yi lallage a cikin ƙwarya mu yi ƙiyasin sa akan wani abu? Misali, sai kare ya lashi kayanka, kayo wanka, ka fito za ka zo masallaci, ka yi arwallah, sai kare ya lashi kayanka. Sai in ka tashi wanki sai ka wanke so bakwai har da sanya ƙasa? Ko kare ya lashi da dumanka wanda za ka yi sallah, ko tabarma ko kafet ko bango inda za ka yi sallah, shin sai an wanke so bakwai? A'a, wannan kiyasi ne wanda ba za ka haɗa shi da wancan ba. A'a, manzon Allah ya yi taksisin kwano, bai kawo maganar abin da ya shafi ba tufafi. Saboda in kare ya lashe tufafin ka, me za ka yi? Wanki ɗaya za ka yi, wurin ne kawai za ka wanke. Kuma kanka cire kayan ka ce ai sai an wasu tsoma cikin ruwa. A wurin ne kawai za ka wanke inda ya lasa.
Shikenan, ba sai ka wanki bakwai ba, ballantana ma kai magana sanya ƙasa. To haka kafet, inda ya taɓa kaɗai za a wanki. Haka wa ma ila zalika. Kuna ta da ni karatu wani ke muku fa? Yawwa, kowa mai da hankali, ina son a haddace wannan abubuwan. Sannan sai malamai suka ce, shin manzan Allah ya ce wannan a wanke so bakwai, ulahunna biturab, wanki na farko a yi shi da ƙasa. Shin za mu iya, idan kare ya sha ko ya ci ko ya yi lallage a cikin kwanan mu, mu yi amfani da wani abin da ke gusar da datti badalan ani turab, a matsayin ƙasa? Misali, mu yi amfani da Dettol, ko mu yi amfani da Hypo, ko mu yi amfani da sabulu, ko mu yi amfani da Omo. Shin za mu iya? A'a, ba za a yi amfani da Omo ba ko sabulu. Me za a yi amfani da shi? Ƙasan nan dai, domin ita ƙasa ita ce tafi kowane sinadari fitar da datti, fitar da ƙazanta. Ƙasa ba ta fi kowane sinadari na Omo ko wani abu sauran fitar da datti, kuma ko likitoci sun tabbatar da haka. Shi ya sanya Musulunci ya ce idan ka yi tsarki, ka kama ka darza hannunka, ka goge hannunka da ƙasa. Sannan a nan wurin an ce ulahunna biturab, wankin farko a sa ƙasa. Shin mutum zai iya, kamar yadda na wannan ɗaya hadisi ce, wannan na takwas ya yi, na takwas ya goge da ƙasa? A'a, na farkon za ka yi, sai ka bi shi da ruwa. Wannan shine abubuwan da malamai suka yi maganganu a cikin wannan hadisin domin fitar mana da wasu ma'anoni da wasu abubuwa. Sannan wannan hadisin na nuna muna yadda kare yake. Kare datti ne, har yawunsa suna da hatsari. Yawu ne fa nan wurin, lallage yawu, manzo Allah ya magana. Shi yasa za mu karanta hadisi can gaba, an hana sai da kare. Manzo Allah ce thamanin qal khabis, kuɗin kare datti ne. An hana cinikin kare, ka sai da kare ko ka sayo kare, sai dai wanda yake mu'allim, kare ne mai ilimi wanda zai maka gadi ko zai maka farauta ko zai maka kiyo. Yanzu shi malamai suka ce ba karen ka saya ba, ilimin shi ne ka saya. Kuna ganewa? Shi yasa hadisi ya zo, manzo Allah ce maniktana kalban, duk wanda ya aje kare a gida, illa kalban mashiyan, sai dai karen farauta ko fare kare na gadi, ana rage masa kullun a cikin aikinsa ƙirati ɗaya. Kullum ana rage masa ladan ƙirati ɗaya. Ko kun san menene ƙirati? Ƙirati fa shine manzon Allah ce mafi ƙarancin sa shine dutsen Uhudu. To mutumin da ya aje kare a gida, ba karen farauta ba, kuma farauta ba ta shari'a ba, farauta irin ta 'yan zamani ba yanzu ta hauka, farautar da in ka tura kare ka san abin da aka ce ai mai in zai tafi wurin farauta, shine ka yi bismillah ka sake shi. Idan ya je ya kama abin da ya kama, akwai abin da ake yi. Akwai inda in ka same shi kaza ba za ka ci ba, akwai inda ka same shi kaza za ka ci. Za mu karanta a cikin wani littafin, Allah mai tsawon rai. To in ba irin wannan karen ba na farauta ko na gadi ko na kiyo ka aje a gida, manzon Allah ne faɗa sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna maka hatsarin kare, ana cire maka kullun ladan ƙirati ɗaya, ayyukan alkhairinka ana rage maka wanda ke ƙirati ɗaya. Ƙirati ba ka samun shi sai in ka je ka yi sallar gawa, za a baka ladan ƙirati ɗaya. In ka raka gawa a baka ƙirati guda biyu. To duk wanda ya aje kare haka kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa ya aje kare, to ana rage masa lada. Sannan manzo Allah ya ce da kuɗin kare da kuɗin karuwa da kuɗin boka haramun ne. Ya ce saman kalb khabis, kuɗin kare datti ne, haramun ke. Unwanun kahin khabis, kuɗin boka datti ne, haramun ne. Mahar baghi khabith, sadakin karuwa. Nan ya ce mahar ne, ba yana nufin wai mahar a matsayin ka ba da sadaki ba, ana nufin abin da take samu, domin ai mace ba a kwanciya da ita sai an ba da mai sadaki. Saboda karuwa ce ba ta komai, ba ta sana'a komai sai karuwanci, to haramun ne ta ba kuɗi ka amsa, sai dai in ta sayan abu ne wajen kwanan daban. Saboda haka wannan abu manzo Allah ya haɗa su wuri ɗaya, da boka da kare da boka da karuwa.
Kuɗinsu, cin kuɗinsu haramun ne. Saka ba a sai da kare, sai dai kare mu'allam. Kun gane? Wanda tu'allimuna mimma 'allamakumullah, wanda kuna karantar da su abin da Allah ya sanar da su na addini, wanda in ya ga abu irin karan nan na 'yan sanda ko na sojoji wanda ake ba su training, to wannan su daban. Kuna gane karatun? Allah ya samu dace. Alaikum salam. Irin masu zuwa suna ɗaukan karnuka, sai a wannan kayan su kaga sai su cire su, za su yi sallah da su ko. Amma malamai sun bayani akan to ai kare a wannan lokacin gashi su ne taɓa ai ko. To inda gashi ne, gashin kare dan ya taɓa ka ai ba nisa ba ne, yawunsa ne najisa. In dai gashi ne wannan ba komai ba, sai ka wanke ba. A to me ai ba ai magana gashi ba, me aka ce idza walagal kalb? Yanzu magana ake inda ko fitsarinsa ne, kamar fitsarinsa ne ko kashinsa, kaga datti ne, amma gashinsa bai cikin wanda aka ce sai ka wanke. Ka gane? Tunda an yi magana akan yawunsa, to kaga min babu aula ai kashi da fitsari ya fi ma yawun. Mun gane? Saboda ka shi wannan, amma dan gashi dan ya taba ka wannan ba sai ka wanke ba. Kun gane karatu? Wallahu ta'ala alam. Mu ci gaba. Mun dai gane abin da yanzu wannan hadisin ke nufi da abin da muka karanta a ciki. Sai hadisi na gaba. Kafin hadisi na gaba, a mu je kawai, mun riga mun yi bayani. Hadisi na gaba malai an Himran maula Uthman bin Affan radiyallahu anhu, shine hadisi na shida ko? Yace a hadisi ne na shida a cikin nawa. An Humran maula Uthman bin Affan annahu ra'a Uthman radiyallahu anhu da'a bi wudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'i فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثة ويديه إلى المرفقين ثلاثة، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثة، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم تودع نحو وضوئي هذا، وقال: من تودع نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. An samu hadisi daga Humran maula Uthman dan Affan, shine intaccen bawan Uthman dan Affan. Wannan tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Wane ne tabi'i? Shine wanda ya haɗu da sahabi yana mai imani. To wannan tabi'i ne, yana daga cikin waɗanda suke Usman dan Affan ya intar da su. To ɗalibi ne na Usman dan Affan. Shi kuma Usman dan Affan sananne ne a wurinmu, shine khalifa na uku, Allah ya ƙara masa yadda. Shine wanda 'yan Boko Haram na wancan lokaci suka kashe. Mala ya kawo tarjuma sai ce Uthman bin Affan Abil As ibn Abil As ibn Umayya al-Qurashi al-Amawi, Amirul Mu'minin, Allah ya kara masa yadda. Wa thalathu khulafa'ir rashidin ko khulafa'il muslimin, yana daga cikin ɗayan ukun khalifofin musulmai bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa muke magana akan sa? Na'am, Uthman bin Affan, Allah ya kara masa yadda. Ya musulunta a hannun Abubakar Siddiq. Wannan ma bai wace sai na Abubakar. A hannun Abubakar Siddiq ya musulunta. Ya yi hijira duka guda biyu, da Habasha da duka hijira zuwa Madina. Manzo sun ya aura masa Essa Ruqayya, Allah ya kara mata yadda. Falamma tuwfiyat, yayin da ta rasu ita wannan Ruqayya, zawwajahu ukhtaha Umm Kulthum, sai manzo Allah ya aura masa da ƴar uwarta Umm Kulthum. Farko an aura mai Ruqayya, Ruqayyatu binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zo ta rasu, sai aka maye masa da kanwa, shine Ummu Kulthum. Ita ma ta rasu, manzo Allah ce da ina da wata da na baka, bai da ita, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Usman da Affan ne manzo Allah ya mai wannan gata, shi yasa ake kiransa suna Dhunuraini, ma'abocin haske guda biyu, haske ƴaƴan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'abocin haske guda biyu, Allah ya kara masa yadda. Ya yi je wurin jihadi ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya mai shaida da mai albishiri da aljanna. Lokacin manzo Allah ya je wata gona, ya ce ɗaya daga cikin sahabbai, ka tsaya a nan wurin, duk wanda ya zo ya sallama ka zo ka sanar da ni, sannan zan yi mai albishir. Ya zo ya zauna bakin ƙofa, danni ne na gona, sai ga sai na Abubakar ya zo, Ya sallama, ya ce wane ne? Ce suna Bakar. Ce ka mai izini ya shigo, kai mai abinci da aljanna. Ya zo ya zauna, maza suna zaune bakin rijiya, ya sanya kafafunsa masu albarka a ciki. Sai na Abubakar ya zo shi ma sai ya zauna ta gefen damansa, ya sa kafafuwan shi a ciki. Ana nan sai ga wani ya sallama, ya ce wane ne? Ya ce Umar ne, Allah ya kara masa yadda. Ya ce kai mai izini ya shigo, kai mai albishir da aljanna. Umar ya shigo ya tsaya daidai nan wurin. Ana nan sai ga wani ya sallama, ya nemi izini, wane ne? Ya ce Uthman ne. Manzo Allah ce kai mai izini da ya shigo, sannan kai mai albishiri da aljanna ala balwa tusibuhu, akan jarabawa da ta same shi. Zai samu aljanna ma sai an samu jarabawa. Shine wannan jarabawa Uthman da Affan. Uthman da Affan shine wanda ya ba da dukiyansa addinin musulunci ya ci gaba. Usman da Affan ya taɓa ba da dukiya domin a wurin jihadi. Manzon Allah sai da ya ce tab tabbi. Manzon Allah ce daga yau duk abin da Uthman zai yi ba shi ba shiga wata jahannama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usman da Affan ne. Manzon Allah ya jinjina masa. Har yau da nake maganan nan, yau 13 ga watan nan na Turawa, watan 5, 2026, ana cin gajiyar dukiyar Usman ɗan Affan. Duk wanda ya je Makka ko Madina, akwai hotel da ake kwana a cikin, mahajjata masu umra na kwana, ana biyan kuɗi, ana turo abubuwa da kuɗin ake wasu hidimomi na alhazai, ko na kula da ɗakin Ka'aba ko na masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Wannan yana nan sadaqatul jariya ce, waƙafi ga Usman ɗan Affan, kuɗinsa ne. Suna daga cikin waɗanda su kuɗinsu ba su tsone musu ido ba. Manzo Allah Usman da Affan shine wanda ya sayi bi'ru, wata rijiya ta wani ba Yahudi. Rijiya, manzo Allah yakan je rijiyar ya sha ruwan rijiyar. Manzo Allah yana sanya za a yi a ceci al'umma, ba Yahudi ne da wannan rijiyar. Sai an zo an saya a samu ruwa. Sai ya ga sai Usman ya zo ya neme shi ya sai da mai da rijiya, ce ba zai sayar ba, sai dai ya sai da rabi. Ka ta wannan an aka sai da rijiya rabi, to rabi ya sayar. Usman tun da shi yana da ilimin kasuwanci, ya karanci halayyar ɗan adam, ya san siyasar zamani, sai ci ba damuwa. Sai aka cinikin rabin rijiya. Ranar da yake na Uthmanu, sai mutane su zo su ɗibi ruwa, su ɗibi ruwa, su ɗibi ruwa, su ɗibi na aikin yau, har su ajiye rizab ɗin gobe. Gobe in bai Yahudin ya fito ya tsaya yana sai da ruwa, ba mai zuwa. Jibi na Uthmanu, sabbai su sake koma su ɗibi ruwa na jibi da na gata su aje. Bai Yahudin da ya ga aka ce kai, rijiyar na zuwa sai ta gaba ɗaya. Ya sai wannan rijiyar. Uthman da Affan ne, Allah ya kara masa yadda. Wannan su ne 'yan mazan jiya, su Usman da Affan, Allah ya kara masa yadda. To wannan hadisin daga Usman ne. Wannan hadisin abin da zai karantar da mu siffar arwallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siffar arwallan manzo sallallahu. Ka ji da kyau, ka kalla da kyau, inda kake kuskure ka gyara, domin shine zai taimake ka a gobe kiyama ka tashi kana haske, kana kyalli. Allah ya ba mu iko. Yace annahu ra'a Uthman, shi wannan Humran dan Husayn, Mola Uthman dan Affan, ya ga Uthman dan Affan radiyallahu anhu da abi wudu'in, ya ce a zome da abin alwala. In an ce alwudu bi fathil wawun shine abin alwala. In an ce wudu shine mi alwala. In an kai wawun fataha aiki ne. Wannan kai mai sunan shi abin alwala. In an kai mata damma aiki ne, kamar at-tahur, at-tuhur. In an ce at-tahur aiki, at-tuhur wannan kai abin da za a aiki, at-tuhur shine kuma aiki. Kun gane? Ya ce a zome da abin arwalla. Fa afraga ala yadayhi min ina'ihi, sai ya karkato, afraga ya karkato zuwa ga hannayensa, min ina'ihi, daga ƙwaryansa ta arwalla, kamar ka ce daga kofi ko daga wani abin da yake buɗaɗɗen abu ne. Kamar a ce yanzu wannan abin kamar buɗaɗɗen abu ne, to ba za ka sa hannunka a ciki ba, sai ka karkato da shi. To haka Usman da Affan sai afraga alai, ya karkato da shi haka kenan. Kun gane karatu? Ala yadayhi, akan hannayensa. Fa ghasalahuma, sai wanke su. Su wane ne? Hannayen guda biyu kenan. Thalatha marratin, so uku. Ku ji da kyau, Ya ce fa ghasalahuma, sai ya wanke su. Yanzu yana nufin mi? Gaba ɗaya su bi kenan. Kenan mi? A haɗe ya wanke su, ba ya wanke wannan uku ba, ya wanke wannan uku. A la, gasalahuma thalatha marat, ya wanke su, huma alifin tasniya, su biyu kenan, thalatha marat, su uku kenan. Da ya karkato da abin arwalla haka, dama ayin abin arwalla na buɗe, in za ka karkato da shi haka za ka yi, sai ka sa ta damanka, sai ya sa ruwa haka, sai ya wanke su. Ghasalahuma thalatha marrat, so uku. Kar ka manta da hadisin Talq cewa manzo Allah ya umarce shi da ya tsatsefe yatsa. To in ka ɗibo haka, sai ka zuba, ka wanke, ka wanke, ka wanke, ka sake ka ɗibo har sau uku. Shine ya wanke sau uku. Mu je. Thumma adkhala yamina, sai ya shigar da damansa, tunda dama riga wanke hannaye, to dama abin arwalan na buɗe ne ko? Shine sai ya shigar da damansa. Ku bai da hankali, ku ƙyale su. Sai ya shigar da damansa fil wudu'i, a cikin abin alwala. Ya shigar da damansa a cikin abin alwala, sai wannan hannun na dama sai shigar da shi ciki. Kun gane? Ya shigar da shi cikin abin alwala. Thumma tamadmada, sai ya kurkuri baki. Ku ji da kyau, kurkuren baki ake yi, ba wanke baki ake wurin alwala ba. Babu nassi sarihan sahihan wanda ya tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa yatsa yayin da yake arwalla. Babu nassi da nuna manzon Allah ko da ifi ma cewa ya sa yatsa yana goge baki yayin da yake arwalla, yake kurkura baki. An ce at-tamadmadu larabci ne fa, shine imradul ma'i fil fam, juyar da ruwa a cikin baki. In ka sa ruwan sai ka kurkure, rabin da ya rage sai ka shaƙa. Shine thumma tamadmada, sai kurkuri baki, ba wai ya wanke baki ba. Ana wanke baki ne kafin alwala. Shi wanke baki a larabci cikin ake aswaki. Kun gane? Aswaki ake ce. Shi kuma aswaki ana yin shi ne kafin ka dawo, kai dawo, ana yin shi ne kafin alwala. Kuna ji? Ko dai ka yi shi da icce, ko ka yi shi da yatsa, ko ka yi shi da brush, ko ka yi shi da duk wani abu za ka goge baki, shine ami aswak, aswaki. Za mu kanta hadisi can gaba. To nan ana nufin kurkura baki, shine thumma tamadmada, sai shi Uthman Affan sai ya kurkura baki, wastan shaka. Kuna ji? Sai ya kuma shaka. Kun ga an sa wawan ataf, thumma tamadmada wastan shaka. Inda ya ce thumma tamadmada, thumma wannan, thumma tamadmada, thumma istashaka, to ya zamanto akwai fa'un ko kuma thumma litta'khir. To babu thumma a cikin wannan, sai ce wawun ataf ne. Kun ga wajen da ya ce fa thumma adkhala yaminahu fil wudu thumma tamadmada, kaga yanzu an samu mi? Kaga bayan ya wanke mi, bayan ya wanke hannayen su uku, thumma sa'an nan kenan da wanke hannu so uku na farko da kuma sanya hannu akwai bambanci. Shi sa ce thumma, an samu ta'khiri, an samu jinkiri. Amma wajen kurkuren baki cewa thumma tamadmada, sa'an nan bayan ya ɗibo ruwan sai kurkuri baki, wastan shaka, sai ya shaƙa. Ashe haɗa su ake, ba a bambanta baki da hanci. Ba a kurkure baki so uku sannan a dawo a kurkure wannan so wannan, a shaƙi ruwa so uku. A haɗa su za a yi. Kun gane? A wata ruwa ya ce thalasa bi thalasi garfat, za mu kai wurin da kamfata uku, kamfata uku, ɗibo ruwa so uku, za ka yi aiki guda nawa? Biyu. Kuna tare da ni? Aiki na farko ka kurkure, ka sa ruwa baki, ka kurkure, ka zubar. Aiki na biyu ka shaƙa sai ka faci. Kun gane? Wastan shi ka yi faci ruwa, wastan tsara kuma sai ya faci, ya shaƙa sannan ya faci. To nan wurin kafin mu ci gaba, kun ga an ce wastan shaka ya shaƙa, wastan tsara sa'an nan ya faci. To shi shaƙar ruwa ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba, kun ba haka ake yi ba. Wannan ba shaƙar ruwa ba ne. Wannan da kai haka shinshina kai, shi ma haka da kai shinshina ne. A ya ake? Za ka ɗibi ruwa ne sai ka sa abin da ake buƙata ruwa ya shiga, ka samu ruwan da za ka face. Amma wanda ya haka da Allah zai face? Ba abin da fa shiga fa. To abin da ake so shine ka samu ruwan da za ka face, shine ake nufi wastan shaka wastan sara. Akwai kuskure da suke, sai mutum ya sa ruwa har ya shiga can ciki.
La yukallifu Allahu nafsa ma ja'ala alaikum fi din min haraj. Abinda dai ake so ka tabbatar akwai ruwan da zaka fayato ya fito. Amma in kai haka ba abin da kai, wallahi kun baka da arwallah. Haka in kai haka shi ma ba wannan shafa kai fa, haka shafa kai. A ce aka ka ɗibo ka shaƙa ya shiga, ba wai ana sai ya shiga can ciki ba, ka dai ji cewa ruwa ya shiga, kana da ruwan da in ka face zai fito. Kun gane karatu? Yawwa, shine wastan shaka wastan thara, ya shaƙa ya face, thumma ghasala wajhahu thalathan, sai wanke fuskar so uku. Ita kuma fuska ga inda ake wankewa, ga nan min manabit sha'r, nan maɓuɓɓugar gashin mafi yawan mutane, banda mai sanko. To da mai sanko ba zai fara daga nan ba, shi ma daga nan zai fara. Mafi yawan mutane gashi suna fara daga nan, to daga nan ake farawa zuwa nan, shine tsawon fuska. Shi kuma daga nan kunnen ka nan zuwa nan shine faɗin fuska. Lalle idan kai suka ci ka tsaya Allah a nan, baka da Allah, ka bar lum'a katuwa. In ka fara Allah daga nan, shi ma baka da Allah, ka bar lum'a, ba Allah. Sannan mutum in zai zo fuska ya lura da wa'insu abubuwa kamar nan, kaga mai Izziya ya kawo su ko nan da nan da nan da nan, ka lura da su Allah. Yau in ka zo wankewa ka tabbatar nan, dan akwai wanda ga nan din shi ya wani ko ya nan da haka. To in ka zo sai ka tabbatar ka wanke da nan, yawwa, da nan duk suna cikin fuska, da nan da kuma nan gurin. Yasa malaman fiqh suka ce mutum zai haka ne, haka haka haka, kun gane? Sai wanke. To mutum ya lura da kyau, ibada wa jama'a sai da karatu ba kawai dai muna dai shafa fuska dai kawai a dai a tashi shaf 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 kawai abin buga kawai a tashi. Mafi yawanci ba ma lura da gaban da ya kamata mu wanke. To wannan shine sai wanke fuskansa salasan so uku ita ma. Wa yadayhi ila almirfaqaini thalatha, da hannayensa ko hannunsa zuwa gwiwan hannu, shi ma hannun so uku. To shi hannu an ce hannu in ka wanke nan zuwa nan zuwa nan zira'i ka wanke, in dai daga nan ne ka wanke, ka ɗibo sai ka sa daga nan sai ka tsana haka, to baka da arwala, domin ka wanke zira'in ka ne, ba ka wanke hannu ba. Allah sa kuna gane karatu. Wanke hannu shine daga nan nan zuwa nan, kuma in ka zo nan ka wanke, domin manzo an ce ya goge hannu ya wanke, nan ka wanke. Wani za ga nan din suna da garji, za ga yayin takura takura haka, to kai haka sai ka wanke. Ashe abin ba haka, wasu wallahi ma na shafa suke kawai a wallah. Ka san shafawa haka zai yi ya haka kawai, ko me dalili uku. To abin ba na wasa ba ne, so zaka sai ka wanke, kuma sai ka hada da sai ka tsefe ma yatsa, sai ka tsefe yatsanka ka wanke, sashi ka wanke har sau uku. Ma'ana in ka ɗibo ruwa wankin farko ka tabbatar ya haɗe ko ina wankin farko. Idan wankin farko bai haɗe ko ina ba a hannunka, to yanzu ba kai wanki ko ɗaya ba, kamar ka yi zero ne. Kun gane? Ba kai kamar dai mutum ya jefa abu bai samu ba ne. Sai in wankin farko ya samu ruwa ko ina, to shine ka wanki ɗaya, sai ka sake na biyu, ka yi wanki na biyu, ka sake na uku, ka yi na uku. Ku gane ko? Saboda ka hadda nan zuwa za ka haɗa in za ka wanke hannunka haka, ba wai daga nan zuwa nan ba kaɗai. In ka wanke daga nan zuwa nan, ka wanke zara'in hannunka ne, amma ce wa dai hannunsa daga nan zuwa nan shine hannu. Kuna ta da ni? Sai hannun hagu shi ma haka. Thumma qala, sai ya ce a thumma gasa thumma masaha bi ra'si, sai shafi kansa. Shi ma za mu zo hadisi na gaba ya faɗa mana daga ina ake farawa, daga nan zuwa ƙiya, za mu zo kan shi shi ma daga nan zuwa ƙiya. Kuma ba haka ake ba, kuma ba haka ake ba. Wasu za ka kuma sun yi haka, sun yi haka, sun yi haka, ba wanda ya saka haka. In kai haka, kai haka, baka bi sunnan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Cewa ake a shafa shi kai, ba wai ana son ka wanke kai ba ne, shafa aka ce kai. Musulunci ne in ya ce kai abu, tsaya wurin kawai. In ka ce sai kai abin da a ra'ayinka, ba za ka samu lada ba. Saboda in mutum ya zuna ta haka, yanzu wanke kai yake, to me da Allah? Domin ya sa bid'a. Man ahdatha fi amrina hadha ba laysa minhu fa huwa, an mayar masa Allah ba a so, tunda kayan mu manzo Allah karambani sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kula da kyau. Thumma masaha bi ra'si, sai shafi kansa. In mun zo hadisi na gaba zai nuna mana. Thumma ghasala kilta rijlaihi, sai wanke kafafuwansa guda biyu. Su ma kafafuwan idan sahu fa suna cikin fa arwala fa. Idan kafa, idan sawunka, kafanka yana cikin arwalla. Ba wai za ka yanzu daga ƙasa idan sawu ake wanke, a daga idan sawu ake wankewa zuwa ƙasa. Kuna gane karatu? Saboda haka mutum ya lura sosai. Shi ma so uku. Sun maƙa sai ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga annabi tsira da amincin Allah su daga shi, tawadda, yayi arwala, nahwu wudu'i hadha, Irin wannan arwallattawa, in ji waye? In ji Uthman dan Affan, Allah ya kara masa yadda. Thumma wa qala, sai manzo Allah ya ce: man tawadda'a nahwu wudu'i hadha, duk wanda ya arwalla irin wannan arwallattawa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Uthman dan Affan labari ne ke bamu abinda manzo Allah ya sanar da su. To duk wanda ya irin wannan arwallar, thumma salla raka'ataini, sa'annan bayan ya gama arwalla ya tashi sallah raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai yi tunanin zuciya ba a cikin wannan raka'a guda biyu. Baka tunanin kasuwa, baka tunanin office, baka tunanin kaza, abin da ke tunanin lahira, kabari, abin raka'a biyu. Wa zai iya raka'a biyu baka yi tunanin komai sai lahira? To in kai wannan raka'a biyun ba tunanin komai sai lahira, gufira lahu, gafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Yanzu kenan in kana so a gafarta maka laifi, sai kai wannan, ka je kai arwala irin wannan, sai kai raka'a biyu ba ta tunanin zuciya ba, an gafarta maka, shikenan tashi kawai. To ba zai iya ba tunanin abinci ba, lahira. An ce wanda daga cikin magabata ya ɗalibansa wannan jarabawa, ya ce wa zai iya, za a ba shi alƙibba babba irin ta malam mai tsadar gaske. Sai ɗalibai suka ce za su yi, wani ce zai, aka ce to bismillah, suka fara. Sai a gama, kai tsakaninka da Allah ba kai tunani? Mai ce wallahi malam, ni ne kawai tunanin da ni ya za a yi samu na alƙibba ɗin nan kawai. Ya ce to ka faɗi, ka faɗi. Saboda haka kaga yanzu wannan ƙalubale ne a gare mu. Ashe sallah, in kana son a gafarta maka a cikin sallah, to ka rage tunanin duniya. Shi sanya manzo Allah ba da shawara sallallahu alaihi wasallam, salli salatul muwadda, kai sallah sallah mai ban kwana. Ka ɗauka yanzu nan kana yin isha ɗin nan za a ɗauki ranka. Da Allah da mutum zai kawo zuciyarsa cewa daga wannan sallar isha ya daina sallah kenan a duniya sai lahira, yaya za a ga ya nutsu. Allah ya gafarta mana. Mu kara hadisin gaba. قال مصنف رحمه الله، ما يتي عن عمر ابن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو ابن يحيى ابن أبي الحسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عن وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتودع لهم وضوء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فأقطع على يديه من التور فغسل يديه ثلاثة، ثم أدخل يديه في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثة بثلاث غرفات، ثم أدخل يده في التور فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يديه فمسح برأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب إلى قفاه، حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية: أتانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخرجنا له ماء في التور من صفر، التور شبه الطست. Wannan hadisi an samu shi kuma daga Imran am Amr, kai Amr bin Yahya al-Mazini, shi ma wannan tabi'i ne. An abihi, daga babansa. Qala, babansa ya ce: shahidtu Imran, shahidtu Amr bin Abi Hasan, na je wajen Amr dan Abi Hasan. Da na je wajen shi, sa'ala Abdullahi bin Zaid, shi kuma yana tambaya Abdullahi dan Zaid, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yake tambayar shi? An wudu'in Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan arwallan manzan Allah, san yaya manzan Allah ke arwalla. Nan wurin jama'a ku bani hankalin ku, zan dawo muku da shi. Sahabi'ai ne ke tambayar sahabbai ya Annabi sallallahu ke arwalla. Kai yanzu a matsayinka na musulmi da ka kai shekara 30, 40, 50, 60, ka taɓa tambayar wani malami yaya Annabi ke arwalla don ka koyi Annabi? Kawai dai kana ta bubbugawa kawai ka shafa ka gani kawai, kamar ra'aytun nas, kamar da ga mutane suna yi, suna tambayan su yaya manzon Allah suke arwalla. Shi sanya hatta a khutbar juma'a ya dace wata na limami zai ce yau arwalla manzon Allah za a karanta. Ya dace wata na limami ce yau zan karantar da sallar Annabi. Za mu karanta hadisi na Anas dan Malik, yace: inni la alu an usalli lakum kama kana sun yusalli bina. Za mu karanta hadisi Barra dan Azib, yana ba labarin Anas dan Malik ga yadda yake, har yake ce matabi'ai, Anas yana wani abu ku bana ganin kuna yin shi a cikin sallah. Sallah sai an karantar da kai. Shi sun yawo ga Musa wannan karatun fiqhu ne.
Amma na hadisai ne. Karatun da muke ranar Juma'a adab ne, ladubba, tarbiyya. Karatun da muke ranar Talata aqida, ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin Annabi. Yau su kuma sai a karanta da kai ya za ka yi in za ka bautan Allah, ya za ka yi arwallah, ya za ka yi tsarki, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. Sannan ranar Juma'a sai a karanta da kai tarbiyya, ya ake girmama wani gaba, ya ake kaza, ya ake kaza, me haƙƙin kaza, me haƙƙin kaza. Sai da karatu. So za ka ku yi ƙoƙari mu ba juna haɗin kai. Wannan karatukan da muke yi mu samu mu ribata. Nan ba ra'ayinmu ba ne, abin da Allah ya Allah da manzo Allah suka faɗa ne. So haka ana son a gyara ne. To shine fa ya ce sai ya ce a zo masa da ruwan arwalla. Fada'a, ya ce sa'ala Abdullahi, ya ce fada'a bi taurin mimma, sai ce a kawo mai kofi tau, kamar ka ce tasa, tarifuna tasa ko kamar ka ce shantali. Kusan shantali? Ɗan ƙaramin tulu shine shantali. Za ga ɓangaren Zamfara da sauransu ana ajiye shi bakin masallaci, ka zo ka yi arwalla, ɗan ƙaramin tulu. Kun gane? Shine fada'a bi ma bi taurin mimma, sai ce a zo mai da taur, ƙwarya ko ƙoƙo na ruwa. Fatawadda lahum wudu'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai shi Abdullahi bin Zaid yayi musu tabi'ai, ba mutum ɗaya ba ne fa, tara su akai, yayi musu alwallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Ka iya wannan alwallar in ka je ƙauyen ko tare ɗan gidanku, ka karantar da su irin wannan alwallar, tare matasan gidanku, ku zo mu yi alwallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce da Allah wane yi mu gani, wane ka yi mu gani. Za ka ga an ɗan bubbuga, suka ce to ga da ake, ga da malamai suka ce ake. Yana da muhimmanci sosai. Wata mata ta yi aure, ta yi shekaru da shekaru ba ta yi arwala ba. Wani ya yi aure bai iya wankan janaba ba, karantar da shi. Wannan karantar wanda za ka yi mutum ya iya wankan janaba, wallahi tallahi ya fi a baka gareji na jifrado, manya-manya jifa-jifai. Haka manzo Allah ya ce sai Ali bin Abi Talib ya ce la an yahdi Allahu bika rajulun wahidun khairul laka min humr na'am. Yace mutum ɗaya ya shiryu a hannunka yafi alkhairi a baka taron jajayen raƙuma. A wannan lokacin, a wancan lokacin manzo sai magana, jajayen raƙuma su ne arziki, su ne abin hawa manya-manya, irin yadda yanzu gwamnoninmu suke hawan motocin nan manya-manya. Wallahi ka shiryar da mutum ɗaya ya arwallan manzo Allah, wallahi ya fi maka alkhairi akan a baka wannan. A ce yau gashi ka je ka karantar da wasu mutane su yi arwallah, ko kuma a baka wannan jifa-jifan, wallahi ka je ka karantar da su arwallan ya fi maka alkhairi. Ba mamaki ana baka wata jif kana hawanta zaka mutu. Ba mamaki ana baka su kafin ka juya sun ƙone. Allah ba abin da ba yi. Wa yadda wal insanu bi sharri du'ahu bil khair. Kai ka tana ai in ka samu ka warke, warkewa na wajen Allah. So da ka karantar da addinin nan jama'a shine babban abu. Mutane su iya ibada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su sanya manzo a ya abubuwa na addini. Yace sai ya ce a kawo mai fatawadda lahum wudu'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai musu arwallah arwallan manzon Allah tsira da amincin Allah su ta gare shi. Me yayi? Fa akfa ala yadayhi min at-tawr, irin yadda muke da su kenan ko? Sai ya karkatar da wannan ƙwaryan, wannan kokon, wannan ƙwaryar, ya karkatar da shi ala yadayhi akan hannayensa haka, ya karkatar, sai ya ɗiba sai wanke. Fa ghasala yadayhi thalathan, sai wanke hannayensa guda biyu. Kaga can wani an ce fa ghasala huma thalathan, ya wanke so uku, su biyu. Nan sai ce yadayhi, dama ai ko hannu biyu ne shigo, thalathan so uku. Ashe ba yayi wannan uku ba, yayi wannan uku. Inda yayi wannan uku, yayi wannan uku, ya zama nawa? Shida. To uku aka ci. Sai mi? Thumma adkhala yadayhi fi tawr, sai ya shigar da hannunsa a cikin ƙwarya, a cikin wannan ƙoƙon, a cikin wannan kaskon. Fa madmada, ya kurkuri baki, kuna shi? Wastan shaka, ya shaƙi ruwa. Akwai wawun ne ba thumma ba, wawun wannan. Fa madmada wastan shaka, ashe ataf ne, tare aka yi su da kurkuren baki da shaƙar ruwa tare aka yi. Wastansara, kuma ya face, thalatha marrat, thalathan so uku, thalathan so uku, bi thalathi garfatin, da kamfata uku. Shine ka ɗibi ruwa haka, ina fatan kuna kallo, sai ka sa ruwa a baki haka, ka kurkure, wanda ya rage ka shaƙa, sai ka face. A wata ruwaya ya kurkuri baki, ya shaƙa ruwa, ya face min kaffin wahidin, daga hannu ɗaya. Yana cikin Bulughul Maram. Ka ɗibo ruwa, ina sake maimaita, ka sa a baki, ka kurkure, ka zubar, sai ka zubar sannan sai ka shaƙa, sai ka face. Ba ka yin haka fa, ka ɗibo ka zuba ka kurkure wai duk lokaci ɗaya, sai ka kurkure ka zo sannan sai ka shaƙa. Duk da cewa akwai ruwayoyi Wanda suna nufin zaka iya yin gaba ɗaya, amma abin da fi shine wannan siga: ka ɗibo, ka zuba baki, ka kurkure, ka zubar, sannan ka shaƙa, sai ka face. Na ci muku shaƙan nan ba sai ka takura ma kanka ba. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Babban abu dai ka shaƙi ruwa, akwai ruwan da zaka face. Kai karan kanka in ka face ka sa akwai ruwa, amma wanda zai wanda muka bayani ɗazu, ba komai da zai face, saboda haka bai da arwallah. Allah ka shiyar da mu. Shine bi thalathi garfat, da kamfata uku. Thumma adkhala yadahu, sannan sai shigar da hannunsa, fi tauri, a cikin wannan kaskon, a cikin wannan kwanan. Fa gasala wajahu thalathan, ya wanke fuskar su uku. Mun yi bayanin fuska a baya ko? Thumma adkhala yadahu, sannan ya shigar da hannunsa, fa ghasalahuma marratayn ila al-mirfaqayn, ya wanke hannayensa so biyu. Kaga wannan sai ce so biyu, can ya ce so uku. To ya halatta, wata siga ce, ya halatta ka ɗauko dukkan gaban ka so uku uku, in ka zo ja hannu sai ka wanke so biyu, ya halatta. Ko ina kai so uku uku, amma wajen hannu sai kai so nawa? So biyu. Kuna ganewa? Shine sai wanke salasa so uku, wannan marrataini ila al-mirfaqaini, har zuwa. In an ce ila, ba ana nufin zuwa nan ba, abinda ake nufi har ciki. Misali yanzu in nice baiti ila tariq, gidana yana cikin, yana hanyar, yana zuwa hanyar wani, abinda nake nufi yana ciki a to wannan ana magana ne akan gida ko wani abu. Amma nan in ya zo wannan ila da take zuwa tana magana cewar har ciki, saboda har zuwa nan mutum zai wanke har nan wurin, kuma wankewa ake ba shafa ake ba. Ku lura da kyau, wankewa ake ba shafa ake ba. Allah ya sa mu dace. Thumma adkhala yadayhi, sai shigar da hannunsa, fa masaha bihi ma ra'sahu, da ya shigar da hannunsa sai ya shafa da su, bihi ma, hannu biyu, ya shafi ra'sahu, kansa. Kun gane? Fa aqbala bihi ma wa adbara, ya je gaba da su, ya je baya. Kai in kai aka ce maka ya je gaba ya je baya, sai ka ce haka da haka. To ba haka ake, can gaba sai fassara. Fa aqbala bihi ma, ya je gaba da su, wa adbara, ya je baya, marratan wahida, so ɗaya. Shafa so ɗaya ake. Babu hadisin da ya ce kai shafa so biyu ko balanta so uku. So ɗaya ake, marratan wahidatan, so ɗaya. Mun lura da kyau, so ɗaya ake shafan kai, kuma shafa ake yi. Thumma ghasala rijlai, sai wanke kafafuwansa. Na yi bayanin kafa da su. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya ce, bada'a bi muqaddami ra'sihi. Kaga an fassara maka, ya fara da magabacin kansa nan kenan inda ni bayani da su, hatta dhahaba bihi ma, har sai da ji da hannun guda biyu, ila qafahu, zuwa ƙeya nan, sai ka zo nan ƙeyanka nan. Thumma raddahuma, sai ya dawo da shi baya, su hannun guda biyu ko, hatta raja ila makanin ladhi bada'a, sai da ya dawo inda ya fara. Wannan shine Allah manzo Allah sun haka. Kun ga in ka ɗibo ruwa haka, ka sa ruwa a hannunka haka, ba ruwan zaka kamfato haka, zaka yi ruwa haka. Yanzu ba ruwa ake buƙata ba kawai, abin da ake buƙata lemon nan kawai. Kun gane? Sai kai haka, sai kai haka, kun gani? Sai ka je, sai ka dawo, to ka shafi kai. To nan wurin bai mana bayani akan kunnuwa ba. A'a, ba sai an muku bayanin kunni, domin al'udhunani min ra'as, kunnuwa suna cikin kai, ba yadda za ka cire kunne daga kai. Saka in ka shafa ka dawo, ka dawo haka, wannan lemon ɗanyen nan da ke yatsanka, sai ka yi haka. Ruwaya a cikin Bulugun Maram ya nuna manzo Allah yana sanya wannan yatsa, shi ke juyawa haka, wannan yatsan wanda ake nuni mutum da shi, wannan shi za ka yi ma haka, shi kuma wannan shi za ka yi haka. Shikenan, shafa za ka yi ba, ba haka za ka yi ba. Wasu za ga wannan ta haka, ba wanda ya saka wannan fa. Kun gane? Ba a haka, ba a haka, shafawa za ka yi haka kawai, ba wanda ya ce ka bar lum'a a kunnuwanka, domin shafa ka yi. Kun gane karatun? Ina ganin karatun nan kuma ya muku nauyi ne ko ya na ga kun yi shiru ne. Saboda haka ba a haka haka, ba wanda ya saka wannan wahala hakiki. Za ga wannan ta haka, yana ta haka, ba wanda ya saka haka. Abin da za ka yi kawai shine wannan haka, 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 shikenan. Shi yasa ba a maganar lam'a a kai ko a kunnuwa, domin shafa ake. Amma za ga wani suna wahal da kansu, wani ya haka, ya haka, ya haka, wani ma za ga ya sa ruwa yana haka, yana haka. Duk wannan an mayar maka, ba a karɓa ba. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Wata bid'a ce. So zaka mu kiyaye, shafa ake. To zaka je da hannunka haka, sai ka dawo, sai ka shafi kunnuwanka. Akwai hadisai wanda suka zo cewar manzo Allah ya tajdidul ma'i lahuma, Shi sa mai ahli ka ce wa tajdidil ma'i lahuma, sabanta ruwa ga kunnuwa. Hadisi ne Imam Baihaqi, hadisi ne wanda bai tabbata ba, hadisi ne wanda ke shaz, domin shi Imam Baihaqi cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗibi ruwa wa kunnuwansa ghairul ma'i alladhi akhadahu bi ra'si, ba ruwan da ya shafi kansa ba, ya shafi kunnuwa. Imam Baihaqi ya ce manzon Allah yayi. Shi kuma Muslim sai rawaito cewar manzon Allah ya ɗibi ruwa na shafan kai, ba ruwan da ya wanke hannu ba, ma'ana bayan ya wanke hannayensa ya sake sa wasu ruwa. To shi kuma Imam Muslim in ya rawaito hadisi, idan Baihaqi ya saba masa, ba a karɓar na Baihaqi, domin Baihaqi bai zama to thika ba. Imam Muslim ya fi zama thika akan Baihaqi. Shi yasa sai mai Bulugh yake cewa wa huwa mahfuz, na Muslim shine abin kiyayewa kenan. Tunda Muslim ya zama mahfuz, to shi kuma na Baihaqi ya zama to shaz. Shi kuma hadisi shaz hadisi ne da ifi. Wal shaz maqbulun qismanin tala ibdalu rawin bi rawin qism wa qalbi wannan wa qablu mi bi rawin qism. Amma ta da ni waƙa cikin mai koniya. Saboda haka kun gane yanzu, kun gane da ake shafan kai da kuma in ci gaba. Na'am, ya ce hatta dhahabahu bihi ma ila qafahu, sai da ya zo kiya, thumma raddahuma, sai ya dawo da su, hatta raja ila al-maqam alladhi bada'a minhu, sai da ya dawo inda ya fara. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tagare shi ya zo mana, in ji shi wannan sahabin Abdullahi bin Zaid. Ya ce fa akhrajna lahu ma'an, sai muka fito manzon sun da ruwa, fitauri, a cikin kasko, a cikin kwano, a cikin min sufurin na tagulla. Tarifuna tagulla? Tagulla shine ina irin butanan da ake kawo da a Saudiya. To wannan abin na shine tagulla, kun gane? Yawwa. To wannan a je ce at-taur shubuhu tast. In an ce at-taur, wani abu ne da ke kuma da tasa, shine at-taur. To sai mu tsaya nan wurin. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi hadisin Aisha. Sati mai zuwa kuma za mu bayanin abubuwan da muka samu a cikin wannan hadisi. Lalle ilalla jama'a, kowane musulmi ya ƙoƙari ya san ibada ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin mutane zaka in suna arwala, sai mutum ya riƙe wallahi haka, ko sai ya haka haka zai fa. Kaga wannan bai shafa kai ba, kai aka ce fa, ba an ce wani sashi na kai ba, kan gaba ɗaya. Sai ga mutum ya yi haka, wani haka zai ma haka, sai ya haka, wani kuma sai ga ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, ya haka. Kaga wannan shi ma ya saba manzo Allah. Ba wanda ce kai haka, kawai haka za ka yi, ka je ka dawo, shikenan. Dan yin da ya rage sai ka shafi kunnuwanka. So da duk wa'annan abubuwan sai an kiyaye su. Ba da hannu da yake shafa kai ba, sai dai in hannunka da ciwo. In hannunka da ciwo, sai kai abin da za ka iya, kilan kai haka, kilan kai haka. Wannan kaga larura ce, ba da ka iya. Amma in dai lafiyan ka kalau, ka tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qif haythu waqafa alqawm, tsaya inda mutane suka tsaya, su ne sahabbai, kar ka wuce gona da iri. Ubangiji Allah ya gafarta mana kurakuran da muka yi a cikin karatun, daidai kuma Allah ba mu lada. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sa na sani. Na'am, na'am. Wasu na cewa zinari duke Karuna. Akwai shi saboda ba zai zinari ba tsaro da ya halice ta ba, halitta Allah ce. Inda ta Karuna ce, ai Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Shi Karuna da abin da ya tara duk Allah ya kifar da su kasa. Ba arzikin Karuna ko dai a duniya yanzu. Haka Allah ya faɗa, da shi da arzikin duk mun kifar da su. Kuma fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, ba wanda ya sai taimake shi in ba Allah ba. Wa ma kana min muntasirin, bai ma cikin za a taimake su. So haka duke Karuna yanzu babu ita a duniya, balantana a ce zinari duke Karuna. Wannan wani yare ne kawai. Allah ya sa mu gawa. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Wanda ya faɗa wa ɗalibinsa, wata wasu ce wanda ake muku, ya ce da ɗalibinsa. Na'am. Ah, hukunci ne zai mai, ba wani hukunci. Ina sai mai nuna mai to eh, ya kamata a mai hukunci, kuma ya mai hukunci ba haramun ba ne. Malami mai da laifi, kuskure ya yi, amma malami hankuri ya ki hankuri, sai me? Ai shi hankuri kawai Allah ya ce wanda yana lada. To shi malami bai sake samu wannan lada, sai ki saya maka hukunci, a mai hukunci.
Kamar yadda wani malami in kai mai laifi sai ce shi ya yaƙi ma, amma bari a fidda haƙƙin makaranta.
Yawwa, ya yafe maka amma bari a fita haƙƙin makaranta sai zane ka. Shi ne daidai a gane. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya karɓa mana karatun nan ba, karatun nan da yadda Allah za mu samu fa'idoji sosai a ciki insha Allah. Na'am. Eh, ba damuwa. Me hukuncin mutumin da matar na cikin naƙuda je takardar saki? Hukuncin suna wajen Allah. Ai ya danganci mai haɗa su. In yayi ne domin ya huta, ba zai huta ba, wallahi ba zai huta ba. In ya gani ta ba shi aiki, kilan wani ka san mu maza mu abubuwan muna da yawa, wani fa bai san ta aihu, sadaka shi zai sake ta saboda ta aihu. Wani kuma yana jin haushi ne, shi bai sai ɗauki ɗawainiyar ciyarwa da kuma kula da yaro, sai ya sake ta. To duk wanda mutum ya dai li kulli mar'in ma nawa, so aka ya ci mutuncinta. In yayi dan ya huta haushi ne, wallahi in yayi dan ya huta haushi bai huta haushi ba. In yayi dan ya huta da ɗawainiya, yanzu ya fara ɗawainiya a rayuwa. Allah ba a yi mai ganganci, wallahi tallahi. Allah shi yadda masu irin wannan tabi'a. Ita kuma ya ta cikin bakin ciki, ya sa cikin damuwar da inda za a mai yasa irin wannan ya zai ji. Kullum abin da nake faɗa kenan, mu maza mu rinka lura abin nan da kai mawanci, dan Allah in aika ce ya zaka ji. A ce yanzu aika tana naƙuda ɗan mijinta ya ba ta saki, dan Allah ya zaka ji. Yanzu shikenan sai ka ba ƴan wasu irin wannan su ta yi maka. Amma kilan dama dai yana gaba ne, yanzu abin ya ƙure shi. Wannan daban. Shi saki yana da dalilai. Akwai inda yake wajibi ma a yi saki, akwai inda haramun ne, akwai inda mustahabbi ne, akwai inda makruhi ne. So aka ya danganci menene yasa aka yi saki. Amma fa duk wanda ya mace saki don ya walakanta ta, to zai ga walakanci. Haka duk matar da ta nemi miji ta bakanta mai don ya sake ta, ba taɓa huta wallahi in suka rabu. Sai Allah ya jarabce ta, sai ta zo tana ya za ta yi, wallahi tallahi. Yasa kowa ya tsoro Allah, mu mazaje mu tsoro Allah da iyalinmu. Kullum ka rinka yi kanka hisabi, kullum ka rinka treating ɗin matarka as kai ma irin wannan treating kake sa a yi ma ɗanka. So kake yadda kake matanka kai ma a yi ma 'ya'yanka. Shi yasa na sa cewa duk wanda ya isa ya ce, ya Allah, yadda nake kula da iyalina, Allah ka ba 'ya'yana miji irina. Kun gane karatu? Yawwa, kaga nan wurin sai ka san kanka. Yawwa, in kana kwanta mata baka saka wannan addu'a dan za ta dawo kanka. Saboda haka wannan yayi ganganci. Allah shi yadda mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Alaikum assalam. Idda da takaba akwai bambanci, shi muke son mu yi ranar Lahadi. Akwai program za a yi ranar Lahadi, idda da takaba, hukunce hukuncen su. Ita takaba saki ne, ita kuma idda shine wannan kai takaba mutuwa ne, miji ya mutu, za a yi wata 4 kwana 10. Ita kuma idda shine saki, ita kuma jini 3 za a yi, jini 3. Kilan tana yin al'ada sau biyu a wata, kaga ba a itibari da mi da wata. Sai sa Allah ce thalathatu quru, jini 3. So in wata tana yin farkon wata, tana yin ƙarshen wata, kaga in miji bai sani ba, in ya mata saki ɗaya kafin ya ce ya dawo da ita, sai ce ai ta riga ta gama. Yanzu in mutum na yin jini biyu a wata, tana yin farkon wata, tana yin ƙarshen wata, to in ta yi jinin farko da na biyu fa biyu kenan. In wani wata ya kawo kuma ta yi, shikenan ta gama idda. Akwai wacce kuma kafin ta gama iddanta na saki sai ta shekara 2, kilan ta yi allura dakatar da haihuwa tana hutu, yanzu sai ta shekara 2 za ta expire, ba ta ganin jini, to ba za ta gama idda ba sai jinin ya zo. Kuma ta san da wannan, duk wanda aka sake ta tana da wannan allura ko ta sha magani ko an dakatar mata da haihuwa, ba ta ganin al'ada sai fa al'ada ya zo. Kun gane, kamar mai ciki ce, ba ta gama idda sai cikin ya ta haife shi. In kuma da yau mijin zai sake ta, gobe ta haihu, jibi mata ya daura aure abinta jibi. Sai dai malamai suka ce miji ba zai kusance ta ba, amma ba ta yi haram ba, kuma ta ganganci, kuma ta yi ya halatta, kuma shine musulunci. Allah ya sa mu gama lafiya. Na ƙarshe kenan insha Allah. Na'am. Sai ya tsaya waje. Me hukuncin mutum da ke sallah a waje? Manzo Allah dai san ya faɗa cikin hadisi ingantacce, Ya ce la salata liman fardi saffi ko liman fardi saffi khalfa saf, babu sallah ga wanda yake shi kadai a sahu yana bayan sahu. Idan mutum ya zo masallaci, abin da ake so shi shigo cikin sahu. Manzo Allah ce innama ya akulu dhi'bu alqasiya, kura wanda take ci shine wanda ke shi kadai. To haka shaidan zai ribace ka idan ka tsaya ka kadai, shaidan zai ribace ka. Sannan idan mutum akwai wuri a cikin masallaci, sallah shi kadai a waje bai da sallah, kai tsaye bai da sallah. Shi yasa manzo sun da ya ga wani mutum ya yi sallah a gefen sahu shi kadai, manzo Allah ya mai umarni, je ka sake sallah. Hadisi a cikin Bulugh Maram. Fa amaruhu an yu'ida sallah. Saboda haka kamar nan ina ganin wannan kuskure, mutane sun sai mutum ya tsaya can waje ya yi sallah, a shigo ciki sahu ya cika. Mun gane? Na'am. Na ce shine na ƙarshe kuma kai. Wa alaikum assalam wa
Malam, kamar yadda ka yi bayani, to idan mutum ya kasance yana aikin agaji?
Wannan shi wani larura ne, dan agaji ya tsaya gefe saboda wani aiki, yana duba kaya ko wani abu. Ganin shi ma kawai ana yi a wannan wurin ba za a ɗauki wani abu ba. Wannan shi ya yi aiki ne, ribati ne, zai samu lada. Allah ya samu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am, wa alaikum assalam.
Now,
Na'am.
My question is regarding after the second adhan for Salatul Subh.
Na'am. Na'am.
So recitation of Quran and istighfar, if
After the
After the second adhan of
Now, which one is
recitation of Quran Istighfar, which one is
or istighfar? Istighfar. At that time, istighfar is better. Idan aka kira sallah na ƙarshe, menene ya kamata mutum ya yi? Kiran sallah nan, istighfari ko karatu alkur'ani? No, karatu alkur'ani ya fi, tunda lokacin alfijir ya riga ya keto. Alkur'ani ya fi. Inda a ce kamar kafin alfijir keto ne, wannan istighfari ya fi. Domin shi istighfari ana yin shi wal mustaghfirina bil ashar, qabla tulu' al-fajr kenan, kafin alfijir keto. Amma yanzu tunda alfijir ya keto, an kira sallah na ƙarshe, in mutum ya samu ya yi sallah na nafila, to abin da fi shine karanta alkur'ani. Kamar misali yanzu zikiri na alkur'ani, alkur'ani ma zikiri ne. Da zikiri mai kiran sallah na kiran sallah ka bi shi a lokacin nan, wanne fi? Suka ce lokacin zikirin bin mai kiran sallah ya fi zikirin alkur'ani, saboda manzo Allah ce falyaqul mithla ma yaqulu mu'azzin. To shi yasa ne wannan istinbatin. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shi yadda mai samu gama lafiya. Jazakumullahu khaira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.